Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na saba kullum nakan kawo fassarori dangane da wasu mafarkai da ‘yan uwa da abokan arziki suke yin tambaya a kansu, musamman a kan Facebook da WhatsApp da wasu kuma a YouTube kamar yadda muke kai. Yau ina so na yi bayani akan wannan mafarki na taurari wadda an sha yin tambaya a kansu. Hakan ya sa na so na yi bayaninsa a cikin bidiyo don sabida waɗanda suke kallo su walau wataƙila za su iya cin karo da wannan domin a samu warwarewan wannan matsala ɗin. Yana da kyau a ce mutum idan ya yi mafarki ya samu bayani dangane da wannan mafarki nashi, domin kuwa zai taimaka masa ƙwarai da gaske wajen yadda zai warware matsalolin abubuwan da suka kulle masa kai a cikin sha'anin rayuwarsa gabaki ɗaya. To, kamun nan mu ci gaba, muna da buƙatan a yi mana subscribing kamar yadda dai aka sha yin tallace-tallace. Ana buƙatar subscribing. Ma'anan amfanin subscribing shine duk lokacin da aka samu wani ƙarin haske dangane da wani ilimi ko wani abu da zai taimaka wa ‘yan uwa, ta nan ne za ka samu ƙarin bayani ta yadda za ka ƙaru kai ma. To, yana da kyau kuma a yi sharing zuwa wasu wurare wadda ‘yan uwa dai za su iya amfanuwa da wannan al'amari. Duka dai wannan abubuwa da ake yi ana yin su ne don sabida a taimaka wa ‘yan uwa su ma su amfana da abubuwa ɗin gabaki ɗaya. To, shi mafarkin tauraro mafarki ne wanda yake bayyanar da suran wani babban al'amari wanda mutum zai ci karo da shi a rayuwarsa. Idan mutum ya yi mafarki da tauraro, ma'ana ya ga tauraro a sararin samaniya birjik, ko kuma ya ga tauraro guda ɗaya a sama, wannan yana nuni da yana bayyanar da suran wani muhimmin babban wani al'amari wanda zai ci karo da shi a rayuwarsa. Ma'ana kamar mutum idan ya mafarki da tauraro, wannan yana nuna cewa zai yi mu'amala da wani mutum mai daraja babba a ‘yan wannan lokuta ɗin ko a shekaran ɗin. Sannan kuma idan mutum ya mafarki ga taurari nan suna ta shiga gidansa ko kuma sun shigo gidansa, wannan yana nuni da mutum zai yi babban baƙo wanda zai ziyarce shi nan ba da daɗewa ba. Wannan yana bayyanar da siffofin mutane na kirki kenan, musamman idan mutum ya ga tauraro ya zo wajen inda yake ko kuma ya shigo gidansa da makamantansu. Idan mutum ya ga wani tauraro daga sama ya faɗo, to wannan yana nuna rashi ne na wani babban wani al'amari wanda za a rasa shi. To, wannan shi ne. Dukkan dai wasu fassarori da muke yi, mukan yi su ne a taƙaitattu wanda idan mutum bai fahimta ba zai iya ƙarin haske ta yin tambaya ko kuma ya samu wasu maluma wanda za su masa ƙarin haske a kansa. Sa'annan shi mafarki da muke yin fassararsa kullum ɗin nan yakan iya saɓawa wasu lokuta da yanayin shi mai mafarki ɗin. Wani mutum idan ya yi mafarki, mafarkinsa yakan zama gaskiya. Wani idan ya yi mafarki, mafarkin nasa yana nuna masa akasin haka. Ma'ana akasin haka, idan ya yi mafarki abu ya faru, to haƙiƙa abun ba zai faru ba. Idan kuma ya yi mafarki abu ya faru, to idan mafarki abu ya faru zai ga ba zai faru ba, ko kuma ya ga ya faru to ba zai faru ba. Da fatan an fahimce ni. Kar a manta kullum dai muna nan akan Facebook da WhatsApp, muna can muna amsa tambayoyi dangane da tambayoyin mutane da game da mafarkai da YouTube da sauransu. So har kullum idan kuka kasance tare da mu, za ku samu ƙarin haske dangane da mafarkai da wasu addu'o'i da sirrikoki dangane da wasu matsaloli da suka shafi harkoki na rayuwan.
duniya da lahira baki ɗaya. Dukkanin wanda ke da buƙata ko yake neman wata addu'a domin warware matsalar da ta shafi rayuwarsa, ko wanda yake da buƙata a warware masa, to zai iya yin following ɗinmu ko ya yi liking ɗin bidiyo ko kuma ya yi subscribing channel, ya ci gaba da kasancewa da mu. Sa'annan kuma ta nan ne za a iya samun dukkanin wasu hikimomi da ilimomi da Ubangiji ya yi mana. Insha Allahu za mu ƙarin haske dangane da su don ‘yan uwa su ƙaru. Sa'annan kamar yadda na ce, mukan yi bayanai da kuma fassarori na mafarki game da wasu mafarkai. Sa'annan kuma akwai sirruka, ma'ana addu'o'i wanda za mu bayar da wasu wurdai wanda mutum zai samu haske game da wasu al'amura na rayuwarsa. Hakan ya sa nakan tallata muku cewa akwai wasu bidiyo da za mu sako nan ba da jimawa ba dangane da wani al'amari wanda zai taimaka ƙwarai da gaske, wato sirri na farin jinin gaske wanda zan sake shi nan ba da daɗewa ba. Insha Allahu zan yi bayanai sosai a kansa ta yadda ‘yan uwa da abokan arziki za su amfana da wannan bayani na addu'ar yadda mutum zai samu farin jini da haske da ɗaukaka a cikin al'umma, wanda ba tare da magani ko kuma zuwa wajen wani boka ko wani malami na tsubbu wanda zai halakar da ke sanadiyyar neman maganin farin jini ba. Wannan mutum zai iya yin sa, mace ko namiji, a cikin gidansa a koyaushe. A yayin da ka dawwama a kansa, ƙarfin yadda wannan addu'a zai dinga tasiri a al'amuran rayuwanka baki ɗaya. Don haka ku kasance tare da mu har kullum.